Farko bayan dawowar Sheikh Idris Abdulaziz, za a iya cewa kotu da ta bayar da belin shi a yau, tuni dai ya miƙa saƙon godiyarsa ga 'yan uwa da abokan arziki, musamman ma wanda suke cikin ɗalibansa da kuma wanda suke jin jimamin kamun nasa da hukuma ta yi, bayan dai wasu kalaman ɓatanci da ake tunanin kalamai ne wanda za su iya tunzura al'umma da kuma yin ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana dai zargin kalaman na Sheikh Idris na cewa baya buƙatar neman taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne kalaman da dai suka tayar da ƙura, kuma tuni mutane suka dinga ƙorafi. Bayan kuma wancan ƙorafin ne da al'ummar gari suka dinga yi, duba da yadda lamarin ya nemi tayar da hayaniya da kuma saka wato cece kuce a tsakanin al'ummar musulmi. Wannan dalilin yasa dai hukumar 'yan sanda ta gurfanar da Sheikh Abdulaziz wato Dutsen Tanshi har kai har ga gaban kotu, kuma tuni kotu ta aiki da shi gidan yari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan channel ta mai albarka. Idan yanzu ku fara ziyartar mu, kada ku manta wajen danna alamar subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa domin dai samun zafafan shirye-shiryen mu da zarar mun dora zuwa gare ku cikin sauƙi. Yau nan ne za a iya cewa Sheikh Abdul wato Idris Abdul Aziz wato na Dutsen Tanshi, fitaccen malamin addinin Musuluncin Sheikh Idris Abdulaziz, wato a yau ne ya samu beli, wanda za a iya cewa kotun bayan da aka aiki da shi na tsawon waɗancan lokuta, za a iya cewa ya kusa share sati 2 bisa wasu sharuɗa da kotun ta gindaya na karɓar belin nasa, da wanda aka tabbatar da cewa sai ya kawo hakimi da kuma wani mutum wanda ya kai sakatare a ma'aikatar gwamnati ta tarayya ko kuma ta jihar ta Bauchi kafin da ya samu ya shaƙi iskar 'yanci. Ya zuwa yanzu dai za a iya cewa Sheikh Idris Abdulaziz ɗin ya samu fita daga gidan yarin, inda tuni mutane da dama suka tarbe shi cikin walwala da kuma nuna annashuwa da godiyarsu ga Allah, wanda za a iya cewa har yanzu dai ba a bayyana yarjejeniyar da aka samu ba ta ƙarshe. Tuni dai mutane da dama suka fara zuwa gidan Sheikh Abdulaziz ɗin domin yi masa jajen wannan abtila'i da ya faɗa masa, kuma tuni shi ma ya yi jawabin godiya ga 'yan uwa da abokan arziki, inda ya jinjina wa ɗalibansa. Wata majiyar da yana cewa Sheikh Idris Abdulaziz ɗin ya bayyana cewa da dai ya dawwama wato ko kuma ya nemi taimakon wani, gwara da ya dawwama a gidan yari. Sai dai kuma ya zuwa yanzu har yanzu ba a bayyana dalilin da ya saba da kuma irin hujjojin da aka kafa kafin dai sako Sheikh Idris Abdulaziz ɗin. Kuma ya zuwa yanzu dai an karɓe shi ne a matsayin beli, ba wai an sake shi ne gaba ɗaya ba.